Silar rushewar rayuwata, babi na 5. Bismillahirrahmanirrahim. Ko da muka dawo ban huce ba. Dama can ni ban iya zuciya ba. Muna zaune Sadiq ya shigo, ko da ya zauna ya ce, wai ni sista, ya na ga bakin Rahinatu ya kumbura ne? Wallahi Abba ne ya mata haka. Na faɗa da damuwa a fuskata. Sadiq ya ce, amma wane laifi ta yi wa Abba har ya yi mata wannan uban dukan? Nan na kwashe abin da Rahinatu ta yi wa Zulfa'u na faɗa mishi. Oh, ko shi yasa na ga an ɗauko Adda Zulfa'u za a kai ta asibiti, na samani ko masassara take, don ko magana ba ta iyawa. Sadiq ya faɗa yana nuna damuwa a fuska. Ashe ba ta iya magana, ka gani ban sani ba. Wallahi, don duk abin da ta yi min ta bani tausayi. Sai na ji duk ban ji daɗi ba. Na faɗa da nuna damuwata. Rahinatu ta ce, to sannu sarkin 'yan tausayi. Ke duk abin da sai miki baki gani ba? Kin san ta warke idan ba mu yi sannu ba sai mun zama abin kwatance? Don haka gara ki farka tun wuri ki gane me kike yi. Don ni wallahi yanzu na ɗauri aniyar ɗamara. Ba 'yar iskar da za ta taka ni. Amman yanzu ba zan jure ba. Ke in za ki jura sai ki zauna. Ai kina ganin akai wannan. Amma gobe gudar makirar matar can za ta dawo. Ni fa aka takura min a gidan nan guduwa zan yi, ba abin da zai sa na tsaya. Gara na shiga duniya wallahi. Don muka zauna a gidan nan sai an ɗauki gawar mu. Ta faɗa da hawaye tab a idonta. Tunda take maganar nake kallon ta. Dafa ta na yi ina faɗin, Rahinatu, abin da kika faɗa gaskiya ne. Amma maganar ki shiga duniya bai taso ba. Kar ki biye wa son zuciya, ki rushe rayuwarki da kanki. Kada ki ɗebi duk wata daraja ta ɗiya mace da Allah ya baki. Ki bar wannan zancen, ba ki da inda ya fi miki nan. Hawaye ta share tana faɗin, Raihana, na gaji da abin da ake mana gidan nan. A ce rayuwar gidanku ba ku da galihu? Gara na je na san, eh ni ke da kaina. Don na zauna nan ko ni ko ku, ko su wallahi. Sadiq ne ya ce, to Adda Rahinatu, idan kin gudu ki je ina? Mu da ba mu san 'yan uwan Ammi ba. Ba wanda muka sani, ballantana mu ce mu je can ga 'yan uwan. Ga 'yan uwan Abba babu masu son mu. Dafa shi na yi na ce, kar ka ce haka Sadiq. Suna son mu, mana, ba wanda ya tsane mu. Yanzu ku tashi mu je mu gano Zulfa'u. Kar mu ƙara wani laifin kuma. Rahinatu ce ta maka min wata uwar harara tana faɗin, wallahi sai dai su kashe ni. Dan na je ni sai na ƙara illata ta. Don wannan dukan da aka yi min sai na fanshe shi wajensu. Ta faɗa tana tashi fu ta wuce. Girgiza kaina kawai na yi, don Rahinatu halinta sai ita. Ban san wannan halin ina ta ɗauko shi ba. Jin ana kiran sallah ya sa ni tashi na je na yi sallah. Ina gamawa sai ga Hinde ta shigo, wai mama ta ce na yi masu girkin dare. In yi ma Zulfa'u kunun gyaɗa, idan na gama na ƙara gyara sashen anti amarya. Baki sake nake kallon ta. A ce duk 'yan aikin gidan nan a rasa wanda zai yi sai ni? Wahala ake son ta kashe mu? Rashin uwa ma masifa ne. Na san da mahaifiyarmu na nan ba za ta bari mu yi wannan banzan rayuwar ba. Hawaye na share na ce mata shike. Kafin na ƙarasa Rahinatu ta yi wuf ta ce, ke Hinde, je ki ce mata an ce ba za a yi ba. Idan ba za ta sa Suhaila ta yi ba ko 'yar aiki, ta bar shi. Ai ba uwarmu za mu yi mawa ba. Hinde da gudu ta fita don gani take ta tsaya tsaf Rahinatu za ta dake ta. Rahinatu ta dawo kaina tana faɗin, ke kuma har kin wani ce to shikenan. Kamar wata uwarki. Ke, ni da ni ce ke wallahi dukansu sai na zuƙe masu jini uban kowa ya huta. Sadiq ya ce, ai ni wallahi wani lokacin Adda Raihana na ban haushi. Saboda wannan salihancin nata. Wallahi kika tsaya idan baki sannu ba sai sun bi ta kanki. Ni baki ga ba ma?
Cikinsu ba mai shiga shirgina. Ya faɗa yana wani karkace baki. Ni da gashi har Rahinatu dariya ma suke ban. Ƙyale su nai kawai suna mitar su. Tashi na yi zan yi girkin, amma Rahinatu fafur ta ce ba zan yi ba. Ba yanda ban yi da ita ba, ta ce ko na yi sai ta ɓarar da shi. Na san za ta aikata, shi ya sa ma na haƙura kawai. Hinde tana fita ta nufi sashen Mama. Tana ɗari-ɗari ta faɗa mata. Aiko tana gamawa Mama ta kwashe ta da mari tana faɗin, "Ke har kin isa su baki saƙo ki zo ki maimaita min? To yau don uwarki ke za ki yi aikin gidan nan duka. Shegiya mai idanun gojiya." Mama ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Yadda ka san Hindan ta yi mata. Hinde ko sai hawaye take a ranta tana faɗin, "Allah ya isa muguwa kawai. Insha Allah sai kin ga sakayya tun a duniya." Sai da Mama ta gama masifar ta sannan ta ce ta tashi ta kira Inna Abu ta yi girkin. Ita kuma ta gyara sashen Anty Amarya. Idan ta gama ta ba ma Shehu mai ba flowers ruwa ya kai mata asibiti. Da sauri Hinde ta tashi ta fita tana ja ma Mama Allah ya isa. Mama kam haushi da takaici kamar ya kai ta kushewa. Ga baƙin cikin Rahinatu ta hana ta illata mata ‘yarta. Dan Zulfa'u na jin jiki sosai. Ga takaicin ta sa su aiki suna bijire mata. Ita da take son su dinga binta sau da ƙafa. Amma dole ta sake shiri a kansu. Don idan ba ta yi sannu ba, dukan shirin tana na tsawon shekaru zai lalace, tana ji tana gani. Zaunawa muka yi muna ta hira, a bakin Sadiq nake jin wai saura sati 2 mu yi family meeting. Shi ma a bakin Na'im ɗan Baba Rabi'u yake ji. Shiru na yi, don na san na je na zama abin tsoro da hantara. Kuma ga shi idan ban je ba, na san wani laifin zan yi wajen Abba, shi ya sa na shiga zulumi. Washegari, ko da muka tashi muka ga ana ta girke-girke kala da kala na tarbar Anty Amarya da za ta dawo daga Canada. Ba mu bi ta kansu ba, muka shirya zuwa Islamiyya. Gabana na ɗarɗar saboda abin da zan je na tarar. Tun da ya tashi yake jin jikin shi ba daɗi. Amma dole ne ya je Katsina yau, don dai ba shi da yanda zai yi. Yana son duba kamfanin shi na can. Tashi ya yi a hanzarce ya ida shishshiryawa. Ko da ya fito Nafisa na zaune a dining ta sha uwar kwalliya, sai zuga ƙamshi take. Yana zuwa ta sakar mashi murmushi tana faɗin, "Morning honey." "Morning too baby. Hope dai kin tashi lafiya." Ya faɗa yana sakar mata kiss a kumatu. Murmushi tai tana faɗin, "Lafiya lau." Zama ya yi, ta cika mishi cikinsa da abinci, sannan ya yi mata sallama. Ya shiga part ɗin Mommy, yana zuwa kai tsaye bedroom ɗinta ya shiga. Ya iske Abdulrahim da Mom. Da sallama ya shiga ya gaida Mom, ya yi mata sallama. Sannan daga nan airport ya wuce ya bi jirgi. Ko da ya je ya dubo, ya ɗan rage wasu ayyukan. Takardu yake cikewa. Jin ana kiran sallah ya sa shi tashi ya tafi masallaci. Ana idar da sallah ya fito. Tafiya yake cikin sauri ya ji ya ci karo da mutum. Ɗago kanshi ya yi, ita ma lokacin ta ɗago nata idanun da suka sha kuka. Gaban shi ne ya faɗi ganin abin da ya matuƙar ruɗa shi. Ja da baya ya yi yana kakkaɓe jikin shi. Ya ce, "Ke ba ki da hankali? Ki ga babba ya wuto ba ki san ki ba shi hanya ba? Ko kuma kin buge ni ba ki san ki bani haƙuri ba? Ga ki ƙarama sai shegen girman kai." A hassale na ɗago idanuna ina faɗin, "Ni da kai waye ya fara buge wani? Kai ya kamata ka ban haƙuri. Amma ka wani tsare ni da faɗa." Na ƙarashe zancen da huci har da girgiza jiki. Baki sake yake kallon ta tunda ta fara. Ga takaicin yarinya ƙarama ta gaya mishi magana. Buɗe baki ya yi cikin bala'i ya ce, "Wai uban me kike taƙama da shi ne? Ni za ki gaya wa wannan maganar? Kin wani yi min fiƙi-fiƙi da idanu? Nonsense kawai." Yana gama faɗa ya wuce cikin ƙunar.
Cikin ƙunar rai, don dukan mace ba halin shi ba ne, da ba abin da zai hana shi dukanta. Ɓangaren Jogo. Duniyar shi yake ci, ba abin da ke damun shi. Yau ne za su je ƙungiya, don ƙungiya na buƙatar ganin su. Gudu yake ta shararawa har ya isa wani ƙungurmin daji. Kai ba ka ce akwai wasu halittu a ciki ba. Yana zuwa daidai wani waje ya tsaya ya yi 'yan surutai, sai ga gida ya bayyana, kai tsaye ya shiga ciki. Abin da zai baka mamaki, duk mutanen ciki manyan alhazawa ne da 'yan siyasa. Jogo na shiga aka buƙace su da su shiga ɗakin taron. Suna tashi wani ƙaramin ɗaki ne suka fara shiga. Dukansu tsirara suka yi, suka dinga kewaye wata babbar tukunya, sai da suka kewaye ta ya kai sau bakwai. Sannan suka ɗebi abin da ke ciki suna zuba ma jikinsu. Shi ma sai da suka yi sau bakwai, sannan suka sha sau bakwai. Shi ma sannan suka ɗaura jajayen zannuwa. Suna gamawa suka haɗu dukansu. Suka jera layi kamar masu neman sadaka. Wasu surutai suka dinga yi wanda ba za ka fahimci abin da suke cewa ba. Suna gamawa dukansu suka zube, dukansu suka yi sujjada. Dukansu wata guguwa ce ta taso. Ba a ɗau lokaci ba sai ga wannan yabiɗaɗɗiyar tsohuwar ta bayyana. Ga bakin sai uban wari yake, ta yi mashi wani farfar da idanu. Abdulrahim kau wani uban takaici ya turnuƙe shi, ganin yadda take mashi. Bai san sanda ya buga wata uwar tsawa ba, yana faɗin, ke don ubanki, faɗa musu gaskiya ko yanzun na tattaka ki a nan. Dada ta ce, kai Abdulrahim, ban son iskanci. Kana son yarinya kana wani ɓoɓɓoyewa? Yanzu fa na ga har wani fafarniyar soyayya ta ma da idanu. Kuma da alamu ta shige ka. Idan za ka fito fili ka faɗa mana, a sha biki kawai. Amma ka wani tsaya sinsine mana kai? Hasiya na jin an ce farfarniyar soyayya ta shiga Abdulrahim, ta ƙara washe haƙoranta masu ɗan banzan wari tana faɗin, kuma Alƙur'an Dada, da na yi mashi yake sakar min murmushin soyayya, ta faɗa tana rausayar da kai. Wani bahagon bugu Abdulrahim ya zo kawo wa Hasiya. Nuraim ya tare yana faɗin, ba ka da hankali ne za ka daki mace? Macen ma ƙaramar yarinya? Abdulrahim ya ce, bro, ka bar ni, ko yaya ne na zubar ma wannan yarinyar haƙoran gaba. Ko yaya ne. Don baccin rainin hankali, kamar ni za ta ce wai na ce ina son ta? To don ubanki idan baki gaya masu gaskiya ba sai na ci buhun ubanki yanzun nan. Na karya ki. Dada ta kai ki ɗori, 'yar banza munafuka. Hasiya na ganin Abdulrahim ya birkice kuma ta san halin shi, yanzun nan zai iya karya ta. Cikin inda-inda ta ce, zan faɗi gaskiya lamari. Dada, a radon Allah Dada, Dada Abdulrahim bai ce yana so na ba. Ni dai ce nake son sa, tuntuni. To shi ne na ce ma su Musulma Abdulrahim yana so na. Don har mun daidaita kanmu. Shi ne ita kuma baƙar algunguma za ta zo ta tona min asiri. Ni ma Dada zan tona mata asiri yanzu. Ta faɗa tana hararar Musulma da ke wutsul-wutsul da idanu kamar wacce ta yi ma sarki ƙarya. Dada ta yi caraf ta ce, ke ko Hasiya an yi baƙar munafuka. Yanzu da shi Abdulrahim ɗin bai ce yana son ki ba, amma kika zo kika sharara ma Musulma ƙarya? Ita kuma da yake 'yar banzar gulma na cinta, ta zo ta faɗa min. Kuma da kike cewa za ki tona wa Musulma asiri, wani asirin Musulma ne ban bankaɗo ba? In dai game da satar nama ne, wannan ko kura ta shafa mata lafiya. Hasiya za ta yi magana Abdulrahim ya buga mata tsawa yana faɗin, ke Hasiya, idan baki rufe mana wannan ɗan banzan bakin naki ba sai na karya ki. Kuma ki faɗa mini dalilin da ya sa kika ce kina so na. Tunda har raini ya shiga tsakanina da ke. Ke baki san dubunki sun yi sun gama ba, ballantana ke kucaka. 'Yar ƙauye Tashi ki ɓace mana da gani ko na yi bal da ke yanzun nan. Da gudu Hasiya da Musulma suka fita. Dada ta kalli Abdulrahim ta ce, Allah ya taimake ka, wannan farfarniyar soyayya da ta yi ma bata tafiyar ma da zuciya ba. Yo ina dalili ku dinga haihuwar ɗiya masu ƙurmemen goshi? To.